Da kaina ya kulle ke ci mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan Wuya kashi na 26. Juyawa Turab kawai yayi, bai ce ufan ba har ya fita daga ɗakin. Tafiya kawai yake yi, ba ma ya kallon gabansa. Duk inda ya samu jefa kafarsa kawai yake yi. Idanunsa ma ba sosai yake iya buɗe su ba saboda sun yi masa nauyi sosai. Ikon Allah ne kawai ya kai shi ɓangaren sa. A ɓangaren su Kulut kuwa, tunda suka shigo ɓangaren babu wanda ya kuma fita har aka kira sallar isha'i suna nan. Sai bayan an idar da sallah ne Minal ta fita da nufin zubo wa Liyana abinci ta ci. Dalilin haka kuwa, tun kafin ma Turab ya gansu suna rawa, ita Liyana ba ta jin daɗin jikinta. Sai dai bata nuna ba, sai yanzu ne da ya ci ƙarfinta har ya kai ta ga kwanciya. Duk jikinsu ya yi sanyi, sun yi zugum suna zagaye da gadon da take kwance, duk sun zuba mata idanu ganin yadda take makyarkitar sanyi. Kuma bayan sun rufa mata blanket har guda biyu, amma babu abin da ya rage. Badar, ki je ki dubo don Allah, idan su mom ɗin sun gama maganar da suke yi ki gaya musu Liyana ba ta da lafiya. Bara na je na duba, amma yanzu nan na ga Anisa ta fita, ban sani ba ko can za ta je. Okay, to ɗan jira. Ina ga can ɗin za ta je domin duk ta fi mu shiga damuwa, cewar Maya. Haka ne, ke san Anisa tana jin tsoron mara lafiya, gani take yi kamar mutuwa zai yi a gabanta. Badariya ta faɗa tana kafe ƙofar ɗakin da ido. Allah sarki, insha Allah Liyana ba za ta je ko ina ba. Allah ya kaddara hakan. Amin, suka haɗa baki wurin faɗin haka. Har da Kulut da ke ta faman hawaye tun ɗazu. Da ƙarfi suka waiwayo domin ganin wanda ya banko ƙofar ɗakin. Anisa, lafiya kike kuwa? Saboda me zaki shigo bedroom a haka kamar wacce aka biyo za a kashe ta? Cewar Badar cikin jin haushin abin da Anisar ta yi. Muryar Anisa na rawa ta ce, kun san me? Yanzu nan zan shiga ɓangaren Papu na jiyo maganarsu daga ciki, har da Hajiya da Mom duka suna cikin ɗakin. Me kika ji suna faɗa a cikin ɗakin? Kulut, ji na yi Hajiya na faɗin ya Turab ya yi dace sosai, ya samu mata mai hankali ga nutsuwa ga mata kuma. Mata kuma Anisa, ko dai baki ji da kyau bane? Yaushe ya Turab ɗin yayi budurwa har ana maganar mata babu labari? Yanzu Anisa, akan wannan ne zaki shigo haka dukkin bikin tada mana hankali? Maye kenan. Ya zaki idan aka ce ke ce matar ya Turab? No Anisa, bana son irin wannan maganar, kin ji ko? Turab yayana ne kawai kuma dan uwana. Saboda haka ba wani mata ko aure. A misali ne fa kawai, kuma tambaya na yi miki, muƙaddara yana son ki fa, ba wai yana son naki ba. Kin ga, ki daina misali da ni, domin ko da a mafarki hakan ta faru sai na ƙaryata mafarkin, duk da na san mafarki ba gaskiya bane, amma sai na ƙara ƙaryata shi domin hakan ba za ta taɓa faruwa ba. To muƙaddara ba ke bace, wata ce, ya kike ganin zaman nasu zai yi? Tabɗijan, ai ko da yana son ta ɗin dole sai ta yi haƙuri da shi sosai, domin ya Turab zuma ne, ga daɗi ga harbi. A gani na kawai macen soja ce zaman su zai yi daidai, idan allurar sojawan nasa ta motsa ita ma tata ta motsa. Kin ga shi kenan, sai dai a ce Allah ya sawwaƙe. Idan yana son ta kenan ko idan suna soyayya. Anisa ta faɗa tana kallonta. Eh mana, ai dama sai ana son juna ake aure, suka ji muryar Aira tana faɗin haka. Yauwa, to ya za ku ji idan aka ce muku matar da aka bawa ya Turab ba su taɓa soyayya ba, hasali ma bai santa ba, kuma koda ya santa bai taɓa ganin ta ba, ba su taɓa yin maganar da ta haura mintuna 2 ba. Sai dai addu'a kawai, amma wannan lamarin zai yi mata wuya sosai wallahi. Amma Hausawa suka ce bayan wuya sai daɗi. Maybe ta sha wahala wajen gane kansa, daga baya kuma ya dawo kamar bawanta. Wataƙila kuma mu kaɗai ne ba ma samun sauƙi a wajensa. Zai iya yiwuwa matar ta samu kansa sosai. Wallahi Kulut bana tunanin haka. Ki duba ki ga yadda ya wulaƙanta Minal a gaban kowa saboda ta nuna masa so. Shin Minal ta cancanci hakan a wajensa? Ai ko da ba dan uwanta bane akwai haƙƙin masoyi, domin mai ƙaunar ka ya gama maka komai a rayuwa. Haka ne Anisa. Mu dai muna fatan wannan da aka zaba masa ta yi dauriya da taurin zuciya, domin idan ba haka ba zaman ba zai yi daɗi ba samsam. Kun san wace ce za a haɗa ya Turab ɗin kuwa? A'a, sai kin faɗa, cewar Badar. Liyana, Anisa ta faɗa tana nuna Liyana da ke kanannaɗe akan gado, ko ina na jikinta sai rawa yake yi. What? Suka faɗa a tare kamar haɗin baki. Minal ce ta zo ta gaban Anisa ta wuce ɗauke da farantin da ta sako wa Liyana abinci. Kan side drawer ta ajiye farantin. Kaf a cikin su babu wanda ya iya cewa komai, kowa da abin da yake sakawa a ransa. Liyana kuwa numfashinta ne ya tsaya cak. Halin ciwo ne kawai yasa bata yi wani kwakwaran motsi ba, domin duk hirarsu tun daga farko har ƙarshe babu abin da bata ji ba, sai abin da suke faɗa yanzu. Yanzu kam duk hankalinta ya bar jikinta. Addu'ar ta kawai Allah ya sa mafarki take yi, duk abin nan da ta ji ba gaskiya bane, tana fatan hakan a ranta.
Komawa suka yi suka zauna gaba ɗaya domin al'amarin ya fi gaban wasa. Babu wacce ta iya cewa komai daga cikinsu. Sun rasa me za su yi tsakanin murna da jimami. Liyana ƙawarsu ce, ko babu komai za su yi farin ciki idan abin farin ciki ya samu. Ko da ba 'yar uwarsu ba ce, ai akwai haƙƙin zama wuri ɗaya. Turab kuma yayansu ne, dole su yi murna a lokacin da wani abin alkhairi ya same shi, kuma su yi baƙin ciki a duk lokacin da abin baƙin ciki ya same shi. Wannan kam sai dai su kira shi abin alkhairi domin aure rahama ne mai lulluɓe da alkhairi, amma babu halin yin murna a yanzu sai dai ko daga baya. Minal ce ta kalli Liyana cikin tausayawa halin da take ciki ta ce, "Liyana, ta shiga abinci ki cikin ji." Cikin muryar da take nuna alamun mai ita na ɗauke da zazzaɓi mai zafi ta ce, "Minal, da gaskiya Turab aka bani a matsayin mijin da zan aura?" Minal da ta fahimci idan ta gaya wa Liyana gaskiya komai zai iya faruwa a yanayin nan da take ciki na mara lafiya yasa ta ce, "A'a, ba gaskiya ba ne, kin ji, wasa suke yi kawai, suna zolayar ki ne. Ina zaki iya da soja kuma likitan sojoji Liyana, wannan ai sai irinsa, kin ga ƙwarya ta bi ƙwarya kenan." Minal ta faɗa cikin 'yar dariyar da kana ji ka san iya labbanta ne. Miƙewa Liyana ta yi zaune, Minal na taimaka mata har ta jingina daga kan gadon, ta yaye mata blanket ɗin da ta rufe ta da shi, ta bar mata shi iya gwiwoyinta. Hakika duk wanda ya kalli Liyana zai fahimci tsananin tsoron da ke cikin zuciyarta sakamakon wannan maganar ta ji su Anisa na yi. Minal da ke kusa da ita sosai take jin ƙarar bugun zuciyarta da ƙarfi kamar ganga. Minal ta fara bata abincin tare da yi mata kalaman da za su kwantar mata da hankali. Ko babu komai tana buƙatar su domin ba ta da lafiya. A hankali har ta fara ƙoshi, sannan ta gaya wa Minal cewa ta ƙoshi. Magani Minal ta ɗauko a can falon ƙasa ta dawo tare da ɓallawa ta bata. Babu ko gardama ta karɓi maganin ta sha ta mai da kwanciyarta. Su kuwa Kulut suna hira jefi-jefi suna yi mata ya jiki kuma. Mom ce ta shigo ɗakin tare da yi musu sallama, duk suka amsa mata suna gaida ita. "Ina Liyana?" ta faɗa tana rarraba idanu a tsakaninsu. "Mom, Liyana na kwance ba ta da lafiya tun safe." Kulut ta faɗa tana nuna Liyana da ke kwance a kan gado. Bacci ya fara kwasarta. Sai dai wannan karan ba a rufe take ba. Da sauri Mom ta isa gare ta tare da ɗagota. "Liyana, ba ki da lafiya har haka? Minal, me yasa ba ku zo kun gaya mun ba ta da lafiya ba? Za a bar mutum haka da ciwo?" Minal ta kalli Mom cikin damuwa da halin da Liyana ke ciki ta ce, "Wallahi Mom, mun aika Aira ta je ta sanar miki amma ba a same ki a part ɗinki ba, sai dai ta sha magani yanzun nan." Mom ta kalli Liyana cikin kulawa ta ce, "Ko mu je asibiti?" "A'a Mom, kin san bana son zuwa asibiti dan Allah. Wallahi yanzu ma na sha magani, ko Minal ke kika bani maganin da hannunki na sha." Mom ganin hankalin Liyana ya tashi yasa ta ce mata, "Shikenan, ki kwanciyar ki kin ji, babu inda za mu je. Amma da sharaɗin idan baki warware daga zazzaɓin nan ba gobe babu abin da zai hana ki zuwa asibiti." "To Mom, insha Allah zan je idan ban samu sauƙin ba." Daga haka Mom bata ƙara cewa Liyana komai ba, ita kuma ta yi kwanciyar ta har bacci ya ɗauke ta. A ɓangaren Turab kuma, tunda ya shiga ɗakinsa ya zube a kan gado, ko dogon motsi baya yi, domin tunda aka faɗa masa maganar kansa ke bala'in ciwo. Hannunsa ya saka ya fara lalubo wayarsa, daga idanunsa ya yi da ƙyar, waɗanda suka rine suka yi jajir saboda azaba. Lambar Fahad ya lalubo tare da danna masa kira, ringin ɗaya ya ɗaga. Ban ji abin da ya faɗa daga cikin wayar ba, sai shi Turab ɗin ya buɗi baki da ƙyar ya ce, "Ka fasa kenan? Shikenan, goben ku shigo kawai sai mu yi magana." Daga haka bai jira cewar Fahad ba ya kashe wayarsa. Ya jima kwance a wurin ko motsin kirki ya kasa. Sai kamar bayan mintuna 40 tsakani ya miƙe hannunsa dafa da kansa yana tafiya a hankali yana cije labbansa tare da rintse idanunsa duk taku ɗayan da zai yi. Har gaban akwatin da yake saka magungunansa ya isa tare da buɗe akwatin. Ya fito da wani magani da ke nannaɗe, sannan ya kuma ɗauko wani daban a cikin kwali ya ɓalli guda ɗaya. Daga nan kuma ya ɗauko wani syrup ya sha murfi ɗaya. Tashi yayi da sauran a hannunsa ya isa har gaban firij ya ɗauko robar ruwa ya haɗa magungunan da ke hannunsa ya sha. Komawa ya yi kan gadon yake shingiɗa har kuma lokacin kansa bai sassauta ba. Washe gari tun da asuba Minal ta farka daga bacci, ganin kamar lokacin sallah ya kusa ya sa bata mai da kwanciyarta ba. Waya ta janyo tare da kunna hasken sikirin ɗin wayar, ganin saura minti 11 a kira sallah ya sa ta yi niyyar ta da su Kulut su yi sallah. Side lamp ta kunna, daga nan kuma ta kai hannu kan wuyan Liyana da ke kwance ta taɓa. Sosai ta yi mamakin jin jikin nata raɗau kamar abin da aka zuba wa ruwan zafi. Allah sarki Liyana, har yanzu ana ta fama da ciwo, to Allah ya baki lafiya. Aira kuwa jin ana magana ne ya saka ta buɗe idanuwanta a hankali domin ba ta da nauyin bacci ko kaɗan. "Minal, lafiya kuwa?" Ta faɗa a ɗan tsorace ganin Liyana kwance, ita kuma Minal ta saka ta a gaba tana haske ta da torchlight. Da dama dai Aira. Da sauri Aira ta sauko kan gadon ta nufo gadon da su Liyana suke kwance ta ce, "Minal, zazzaɓin ne har yanzu?" "Eh wallahi Aira, ki taɓa jikinta ki ji yanda yake da zafi sosai." Hannu Aira ta kai tare da taɓa wuyanta. A'uzu billahi.
Minal, kin ji yadda jikinta yayi zafi kuwa? Gaskiya Minal, zan je na gaya wa mom ta zo. Wallahi tsoro nake je kar 'yar mutane ta mutu a hannunmu. Ba za mu gaya wa mom a yanzu ba. Mu bari idan safiya ta waye sosai sai mu je mu sanar musu. Kuma na san mom za ta zo part ɗin nan domin ta duba mu ko mun tashi sallar asuba. Ko ba ta zo don haka ba kuma na san za ta zo don ta san akwai mara lafiya a cikin mu. Saboda haka mu yi haƙuri ta zo kawai. Daga nan ma sai su je asibitin gaba ɗaya. Amma yanzu idan muka gaya mata za mu tada mata hankali ne kawai, kuma za ta ce sai an je asibiti. Kuma ko da an je asibitin kin san ba lallai a samu likita ba. Haka ne Minal, amma haka za mu zuba mata idanu har sai mom ta zo, ai abin da tausayi wallahi. Yanzu dare ne Aira, da kin je falon ƙasa kin ɗauko min maganin rage zafin jiki. Da na sani jiya sachet ɗin gaba ɗaya na ɗauko. Bara na je na ɗauko kawai Minal, ba ni fitilar wayarki, waya na babu caji. A'a, kar ki fita yanzu kin ji Aira, ki je ban ɗaki ki jiƙa towel da ruwa masu sanyi sosai, ki kawo min sai na rage mata zafin jikin da shi. To shikenan, jira ni mintuna 2 gani na zuwa. Aira ta faɗa tana ficewa daga ɗakin da sauri. Haka kuwa aka yi, da taimakon towel ɗin zafin jikinta ya ragu, kuma babu abin da ya rage na game da ciwon sai dai ma abin da ya yi gaba. Domin jiya ba ta yin amai, amma daga wayewar gari zuwa yanzu ta yi amai ya kai sau huɗu. Kulut na zaune a gefenta, ita kuma tana daga kwance. Sai Minal, Badar, Aira da Maya duk suna zaune a kan gadon. Anisa kuma tana daga gefen damanta. Ta riƙe hannunta cikin tausayi. Ki tashi mu je sashen Hajiya idan za ki iya. Ta aiko ta ce ki zo ki breakfast sannan ku je asibiti. Miƙewa ta yi da ƙyar suka taimaka mata har ta tashi gaba ɗaya. Miƙewar ta ke da wuya, amai kuwa ya bijiro mata. Da gudu ta nufi ban ɗaki. Yau ta wahala wallahi, ni har tausayi ma take bani. Gaskiya kam ko wannan aman wahala ne, balle kuma ga zazzaɓi. Allah dai ya bata lafiya. Amin, Kulut ta faɗa daidai lokacin da Liyana ke fitowa daga ban ɗaki. Hannunta Minal ta riƙe har sashen Hajiya. Da ƙyar Liyana ta iya ƙarasawa da kanta duk da tana tsayawa tana hutawa. Da yake ba wata tazara tsakanin sashen nasu da na Hajiya. Suna ɓangaren Minal ta wuce bedroom ɗin Hajiya, ita kuwa Liyana ta kwanta akan sofa duk da ba daɗin kwanciyar ta ji ba, amma zafin ciwon ya saka ta kwanciya, bata damu da rashin jin daɗin ba. Hajiya ta fito daga bedroom tare da Minal har suka ƙaraso inda Liyanan ke kwance. Liyanatu, ashe ba kya jin daɗi ba mu sani ba. Hajiya ina kwana? Lafiya ƙalau Liyana, ya jikinki? Na ji sauƙi Hajiya, zazzaɓi ne kawai. Allah sarki, to Allah ya baki lafiya. Bara na zubo miki koko mai zafi da na shi yanzu ki sha kin ji kafin na kira Abu Turab ya kai ki asibiti. Gabanta ne ya yanke ya faɗi sakamakon sunan Turab da ta ji ta farta. Na gode sosai, ta faɗa cikin dasasshiyar murya. Koko mai zafi Hajiya ta ɗebo ta kawo har gabanta. Ita kuma Minal tunda ta rako Liyana ta fice daga sashen domin ta yi aikace-aikacen da ya kamata a ce ta yi. Hajiya kuma ta fita zuwa ɓangaren Turab domin ta gaya masa. Tana fita suka ci karo da Papu, shi kuma ya zo ya gaida ta da safiya. Hajiya, ina za a je haka? Wallahi zan je ɓangaren Abu Turab ne na gaya masa ya zo ya kai Liyana asibiti a duba ta. Liyana ba ta da lafiya ne? Eh wallahi, tun jiya aka ce ba ta da lafiya, kwana tai tana amai. Subhanallah, amma da ciwo a jikin mutum tun jiya ba a faɗa ba? Ai da an kira ko doctor ne ya zo ya duba ta. Wallahi ni ma ban sani ba, sai daren jiya nake jin Fana yana sanar da ni. To Allah ya sauwaƙe. Hajiya ta amsa da amin daidai lokacin da suka ƙaraso ɓangaren Turab. Zaune yake akan darduma ya idar da sallar walaha yana tasbihi ya ji ƙarar ƙwanƙwasa ƙofa. Miƙewa ya je har gaban ƙofar ɗakin ya buɗe ba tare da ya ce komai ba. Ganin Hajiya har da Papu ya sa ya faɗaɗa fuskarsa da murmushi. Hajiya, yau ziyara aka kawo min kenan. Papu, barka da safiya, ya faɗa yana ɗan risinawa a gabansu. Shafa kansa Papu ya yi, shi ma fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, son, barka dai, ka tashi lafiya? Eh Papu, lafiya ƙalau nake, stress ne kaɗai ke damuna. To ayi ta haƙuri kaji, Allah ya yi maka albarka ya kuma baka ladan biyayya. Amin Papu. Turab ya faɗa har Hajiya ma ta amsa da faɗin amin. Ku shigo daga ciki mana. A'a, ba shigowa za mu yi ba. Na bar mara lafiya a ɓangare na kuma ba kowa a tare da ita. Subhanallah, waye kuma babu lafiya? Liyana ce, Hajiya ta faɗa. Wani abu ne ya ji ya tsarga masa tun daga tsakiyar kansa har tafin kafarsa. To, Allah ya bata lafiya. Amin, ka zo mu je ka fara sauke nauyin da ke kanka. Mu je na yi mata mai Hajiya, ya faɗa fuskar nan tasa babu yabo babu fallasa. Ka kai ta asibiti. Hajiya, doctor fa baya gari ai. Okay, gani nan tafe idan na yi wanka. Turab, kar ka jima kaji, ka san ciwo ba daɗi. Tun jiya take fama wallahi. Insha Allahu ba zan jima ba Papu. Zan yi ƙoƙari na ga na kammala komai yanzun nan. Yauwa, Allah ya maka albarka. Ya amsa da amin. Komawa ya cikin ɗakin Sa. Hajiya da Papu kuma suka koma ɓangaren Mom. Yana shiga ɗakinsa ya mayar da ƙofa ya rufe. Wayarsa ya ɗauko ya ɗan dudduba ta kafin ya ajiye ta a gefe ya shiga banɗaki. Ba jimawa ya yi wanka ya fito. A nutse ya shirya cikin wani yadi ash color. Kalar yadin ya yi masa kyau sosai. Ga ɗinkin da ya zauna tsaf da shi a jikinsa. Farin gilashin da ya ƙara wa fuskarsa cika da haiba ya ɗauko ya saka. Sannan ya saka hula, ya zura takalma ya fita daga ɗakin. A can ɓangaren Liyana kuwa, tana kwance har yanzu kamar yadda Hajiya ta barta. Bata sake dawowa ɗakin ba domin a tunaninta Turab ɗin ya zo, dan bata ga dauɗa a jikinsa ba balle ta yi tunanin ko sai ya ƙara yin wanka. Liyana kwance take akan center carpet ɗin tsakiyar falon, duk ta je mai da ita. Babu abin da yake tada ita daga kwance sai idan ta ji amai na ƙoƙarin ƙwace mata. Ƙamshin turarensa ne ya bugi hancinta yayin da yake shigowa falon. Sallama yayi da tunanin ko Hajiya na falon. Daidai lokacin da ya shigo tsakiyar falon, Liyana ta zabura da ƙarfi ta dafe saitin bakinta daga cikin niƙab. Da gudu ta biyo ta gabansa za ta wuce. Take ya kara mata ƙafarsa, ta yi tuntuɓe da ƙafar tasa sai da ta faɗa a ƙasa. Ƙara miƙewa ta yi da nufin ta tashi, ya damƙo gashin kanta ta gabansa yana fuskantar ta, kuma babu wata tazara sosai a tsakaninsu. Juya kanta ta yi gefe, sil hannayenta na rufe da bakinta, sai zara idanu take tana wani yunƙuri tun daga ƙasan maƙoshi. Ke dan ubanki shine zaki ganni ki nemi guduwa, har wani toshe hanci da baki kike yi, wato kin ga dodo ko? Wai wace irin mai kunnen ƙashi ce ke? Ban faɗa miki kar ki ƙara yin irin haka idan kika ganni ba? Shine zaki je ki liƙe wa Papu, wato har Hajiya ma yanzu kin asarce su ko? Da waɗannan mayin idanuwan naki kika saka aka tauye ni ko? Wai za a haɗa mu ni in aure ki? God forbid, ba zan taɓa haɗa inuwa da ke ba Liyana, kuma kada ki saka ran zan aure ki domin hakan ba zai taɓa faruwa ba. Rufe bakinsa ke da wuya ya ji saukar amai da ya fito da ƙarfi daga bakinta zuwa jikinsa. Suman tsaye ta yi, babu abin da zaka gani a idanuwanta face zallar tsoro da fargaba. Tunani take yi kan maganganun da ya gama faɗa mata yanzu. Me yake nufi da aure kuma? Me asirin da ya faɗa yake nufi wai na yi wa Mom da Papu har ma da Hajiya? Idanuna kuma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kuma ba za mu taɓa zama inuwa ɗaya ba. Ya Turab, duk ina kalaman nan naka suka dosa? Ta yi nisa cikin tunanin da take yi domin ita ba ma aman da ta lalata masa jiki da shine damuwarta ba. Sarƙaƙƙun maganganun da ya yi ne ke ta yi mata yawo a rai. Hakika da zai bata dama da ta nemi sanin ƙarin bayani daga waɗannan maganganun nasa. Saukar wani kafartaccen bahagon mari ne da ta ji ya sauka akan fuskarta ya dawo da ita hankalinta. Wato dan kin ga an nuna ki a matsayin wacce zan aura ba shi yake nuna cewa ni sa'anki ba ne. Wallahi idan baki shiga hankalinki ba sai na nuna miki na wuce da saninki. Kuma wallahi rigar nan da kika bata sai kin gyara ta. Ga ta nan ki je ki wanke ta, ki busar da ita da dryer, sannan ki goge ta ki kawo min, gani nan ina jiran ki. Kuma da hannu zaki wanke ta, bana son wankin mashin. Na baki mintuna 15 ki je ki dawo. Idan kuma ba haka ba jikinki ne zai gaya miki wallahi. Turab saboda fitina irin tasa ya ma manta ba ta da lafiya. Ya rufe ido rub yana ta zabga mata rashin mutunci. Dukawa ta yi da ƙyar ta ɗauki rigar da ya cillo mata. A hankali take iya ɗaga ƙafarta tana takawa har ta shiga banɗaki. Tana shiga kuwa ta durƙushe tare da sakin wani marayan kuka mai cike da ban tausayi. Sai da ta yi kukanta ta gaji babu mai rarrashinta. Daga nan ta wanke fuskarta ta koma laundry room ta wanke masa rigarsa da ƙyar, sannan ta saka ta a dryer ta bushe ta goge masa ita kamar yadda ya buƙata. Sosai ta yi ƙoƙarin yin aikin domin ta galabaita. Fitowa ta yi da rigar a hannunta tana dafa bango a hankali tana tafiya har ta shigo falon. Babban abin da ya bata mamaki shine ganinsa a zaune har ya canjo kaya ya saka wasu kayan daban. Har gabansa ta ƙaraso tare da durƙusawa har ƙasa. Bata iya ɗaga kanta ta kalle shi ba domin ita ko a yaushe tsoronsa take ji yana ƙara ninkuwa a zuciyarta. Allah sarki, ya jikin naki, da sauƙi ko? Kin gani har ma na canja kaya, ki ajiye waɗannan a wurin ki kin ji? Allah dai ya baki lafiya. Ki tashi mu je kar mu yi latti, mu je da wuri a duba ki. Turab ya faɗa da sassanyar muryarsa mai cike da kwarjini. Mamaki ne ya kusan kashe ta, da mugun sauri ta ɗago kanta domin ta gane wa idanunta shi ɗin ne ko kuwa kunnuwanta ne suka fara samun matsala. Tana ɗago kanta kuwa sai ta ga Mom da Hajiya da suka yi turus a bakin ƙofar shigowar ɗakin, su a zaton su duka soyayyar ce haka. Ki tashi mu je kin ji, ko kuma na ɗaga ki ne? Da sauri na zabura ganin da gaske yake. Ki ajiye rigar har mu dawo mana. Ke duk da baki da lafiya ba za ki huta ba? Gaskiya sai na je na samu su Mom a daina wahalar da ke gaskiya, dan zai iya yiwuwa ma gajiya ce ke saka ki zazzaɓin nan. Ya faɗa yana karɓar rigar daga hannunta cike da kulawa. Mu je, ya faɗa yana juyawa. La Mom, yaushe kuka shigo ne? Ina ko zaka san mun shigo kana ta shan soyayyarka? Wani soyayya kuma Hajiya? Ana soyayya babu lafiya ne ko ba a yi? Kai kam gashi nan kana yi ai. A'a, ni kam babu wata soyayya wallahi. Dalla wuce ka ba mu wuri, ba ma son shashanci mara kunya kawai. Mom har da su kora lallai ma idan ba kya buƙata ta akwai masu.
Buƙata ta in dai ni ne. Cewar Turab yana rufe fuskarsa da tafin hannunsa tare da fita falon da sauri yana dariya. Sai yanzu ne na fahimci duk wannan abin da ya yi saboda ya ga su Mom ne. Allah ne ya tausaya min ya kawo su Mom, domin da ba don su ba ban san wani irin kalar hukunci zai yi min ba sakamakon na haura lokacin da ya ɗiba. Muna fita ɗakin ya ɗaure fuskarsa ta mau kamar wanda aka aiko wa da saƙon mutuwa. Parking space ya nufa, ni kuma na tsaya a gefe ina kallon sa kafin ya fito da motar. Sake matsawa na yi kusa sosai domin har ya fito da ita fili. Gaban motar na buɗe na shiga na zauna. Wata uwar tsawa ya daka min yana faɗin, "Ke, wai baki iya sallama ba ne idan zaki shigo wuri?" Baki na rawa na ce masa, "Ka yi haƙuri dan Allah. Wallahi na zata na yi sallama ne. Zafin ciwo ne ya saka ni na manta." "Sannan asibiti, ciwo ko?" Na ce, "Sannan asibiti. Wallahi kika sake shigowa wuri idan ina nan baki yi sallama ba sai na saba miki. Wawiya kawai da ƙiƙiya." Kamar saukar tafasasshen ruwan zafi na ji a zuciyata irin munanan kalaman da ya Turab ke yi min. Da sauri na ɗago kaina domin in gaya masa ni ba da ƙiƙiya ba ce kuma ni ba wawiya ba ce, amma sai na kasa mayar masa domin rashin kunya ba halina ba ne, kuma ban son yi akan kowa ma ballantana na yi a kansa. Mayar da kaina na yi ƙasa ban ce masa komai ba sai hawayen da ke faman zuba a idanuna kamar ana tunkuɗo su. Hannunsa ya saka a ƙasan wuyanta tare da ɗago haɓarta, ya saka tishu ya fara goge mata idanuwanta da hawaye ke zuba. A hankali ya goge mata idanun nata kamar yana tsoron tishu ya taɓa ta. "Ki yi haƙuri kin ji, yanzun nan za mu ƙarasa, ki daina kuka kin ji, Allah ya sauwaƙe ya baki lafiya." Daskarewa ta yi tana kallon sa, sai dai ba shi take kallo ba, idanunta ne kawai a kansa. Ko kaɗan ba ta iya kallon sa na sakanni 5 domin yana yi mata kwarjini sosai a duk lokacin da ta kalle shi, sai tsoronsa ya ƙara ninkuwa a cikin ranta. Bai gushe ba har yanzu yana goge mata hawayen tare da kalamai masu kwantar da hankali. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.